Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. A ɓangaren Sukulut kuwa, tunda ta shiga mota ta zauna take faman kuka kamar ranta zai fita. Abu ya haɗu ya yi mata yawa, ga mari ga tsinka jaka, shiru Hanash ya yi bai ce komai ba, motar ta yi tsit, babu abin da ke tashi sai sautin kukan Kulut. A harabar gidan ya yi fakin, ya fito da sauri ya zagaya ɓangaren Kulut, jikinsa na rawa, ya sunkuya da niyyar ɗaukar ta. Duka hannayenta biyu Kulut ta sanya ta tura shi baya. Cikin masifa ta ce, "Kar ka sake zuwa gurina balle ka taɓa ni." Ta faɗa tana fitowa daga motar, idan ta tar cikin nasa. Sororo Hanash yayi yana kallonta, kasancewar shi ba mutum ba ne mai son hayaniya da faɗa, ya sa shi tsayawa kawai yana kallonta. Ya ma rasa abin yi, har ta shige cikin gidan ta bar shi. Bayan ta ya bi da kallo yana matuƙar mamakin ta. Dan da faɗa masa aka yi Kulut tana da wannan zafin ran, ba zai taɓa yarda ba. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, kana ya taka ya bi bayanta. Ko da ya shiga cikin gidan iskewa ya yi har ta shige bedroom ɗinta ta rufe ƙofar. Bedroom ɗinsa ya wuce ya yi wanka, ya zura kaya marasa nauyi kana ya fito. Yanda ya bar ƙofar haka ya dawo ya same ta, bai wani tsaya yi mata magana ba ya yi ficewarsa. Bai dawo ba sai dare wajen ƙarfe 9 na dare, riƙe da ledoji don ya san ba lallai idan ta yi girki ba. Kamar yadda ya yi tsammani haka ya tarar, yanda ya fita ya bar ƙofar haka ya dawo ya same ta a rufe. Bakin ƙofar ya je ya tsaya yana tunanin abin yi. Daga bakin ƙofar ya rinka jiyo sautin kukanta, ba ƙaramin mamaki Hanash ya yi ba, ganin har lokacin Kulut na kuka. Cikin mutuwar jiki ya yi knocking ƙofar amma shiru. Daga wajen ya ce, "Don girman Allah ki yi haƙuri ki buɗe min." Still banza Kulut ta yi da shi, bata ce masa komai ba. Hanash ya kai wajen minti 20 tsaye a bakin ƙofa yana faman bata haƙuri, haɗi da roƙonta akan ta buɗe masa ƙofar, amma bata amsa masa ba ko da sau ɗaya. Ganin haka ya sa shi komawa kan sofa ya zauna, tare da ciro wayarsa a cikin aljihu, ya yi dialing nambar Mimi, bugu ɗaya Mimi ta ɗauka, cikin sanyin murya ya gaida ita ta amsa masa. Yanayin yadda ta ji muryarsa ya sa ta cewa, "Lafiya dai son?" Muryarsa na rawa ya ce, "Please Mimi, ki kira Kulut ki ce ta buɗe min ƙofa." Cike da mamaki Mimi ta ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Ni dai please Mimi, kawai ki ce mata ta buɗe min ƙofar." Mimi ta ce, "Faɗa kuka yi?" Shiru yayi bai ce komai ba. A ɗan hasale Mimi ta ce, "Uban me ka yi mata?" "Ban yi mata komai ba, ni ma yanzu na dawo gidan na iske ta shiga ɗaki ta rufe tana ta faman kuka." Mimi ta ce, "Subhanallah, bari na kira ta." Kashe wayar Mimi ta yi, kana ta yi dialing number Kulut, sai da wayar ta kusan tsinkewa kana ta yi picking, cikin muryar da bata fita sosai ta gaida Mimi. Mimi ta amsa cikin faduwar gaba don ta fahimci akwai matsala. Mimi ta ce, "Kulut, lafiyarki?" Ta yi shiru bata yi magana ba. "Kulut, me ke faruwa tsakaninki da mijin naki?" "Babu komai Mimi." Babu yanda Mimi bata yi ba akan Kulut ta sanar mata abin da ke faruwa tsakaninta da Hanash, amma Kulut ta ce babu komai. Ajiyar zuciya Mimi ta sauke cikin ranta kuma tana jin daɗi don ta fahimci Kulut mace ce mai matuƙar sirri. Da alama ba za ta fallasa tsakaninta da mijinta ba, ba za ta nuna sirrinsu ba. Mimi ta ce, "To ko ma menene ki yi haƙuri, saboda ita rayuwar aure ta gaji haka. Duk macen da kika gani gidan mijinta zaman haƙuri take yi." Sosai Mimi ta yi wa Kulut faɗa da nasiha sosai masu ratsa jiki da zuciya. Ta nusashe ta abubuwa da dama akan zamantakewar aure. Daga ƙarshe Mimi ta ƙara bata haƙuri sosai kana ta ce, "Ki daina yawan kuka a gaban miji in dai ba na shagwaɓa ko na kisa ba. Dan yawan kuka yana sa namiji ƙosawa da ke, ko kuma ya daina tsoro da shayin yi miki laifi." Kulut ta amsa da to, kana ta umarce ta akan ta je ta yi wanka ta je wajen mijinta. Cikin sanyin jiki Kulut ta ce, "To Mimi, insha Allah zan yi dukkan yadda kika ce." Murmushin jin daɗi Mimi ta yi kana ta ce, "Yauwa ‘yata, na gode sosai. Allah ya yi muku albarka ya ba ku zuri'a ta gari." Kasa amsawa Kulut ta yi saboda kunya. Kana suka yi sallama Mimi ta kashe wayarta. Mimi na kashe wayar Kulut ta miƙe cikin sanyin jiki ta shiga wanka dan nasihar Mimi ta yi masifar shiga jikinta. Ba tare da fitowa ba ta shirya da yake ta yi sallah. Tana gama shiryawa ta buɗe ƙofar ta fita falo. Zaune ta same shi akan sofa, yana ganin ta ya miƙe da sauri. Jikinsa yana rawa ya nufe ta ya shiga ƙara bata haƙuri. Ta ɗan saki ranta babu yabo babu fallasa, da ƙyar Kulut ta ɗan ci abinci, a hankali Hanash ya rungumo ta jikinsa ya kwantar da ita a saman ƙirjinsa, yana shafa kanta yana ci gaba da bata haƙuri. Ƙarfe 11:30 na dare Sana ta fara motsi.
A hankali ta sanya hannunta wanda ke sanye da cannula ta dafe kanta, haɗi da buɗe idonta a hankali a hankali. Bakinta ɗauke da salati, da sauri Halan ta miƙe ta je kusa da Sana, ganin ta farka ya sa Ziyad fita da sauri domin ya kira doctor. Tare Ziyad da doctor suka shigo, dudduba ta doctor ya kuma yi, kana ya bada umarnin a bata abinci ta ci. Cikin lallaɓawa Halan ta kama Sana ta zaunar da ita. Muryar Sana na rawa ta ce, "Sallah zan yi." Ba ta ɓata lokaci ba Halan ta kama ta ta kai ta ban ɗaki. Kana ta fito haɗi da rufe mata ƙofar. Kafin Sana ta idar da sallah, Juju ta haɗa mata tea da abinci. Ruwan tea Sana ta fara sha, kana daga baya Juju ta matsa mata ta ci farfesun kaji, kana ta sha magani. Sosai Sana ta ji daɗin jikinta, ta wartsake. Ta shiga hira da su Halan kamar ba ita ce patient ɗin ba. Sai dare su Halan suka koma gida, suka bar Juju ta kwana tare da Sana. Duk da Halan ta so kwana, Didi ya kaɗa su suka koma gida. Washe gari da safe su Halan suka dawo, suka iske Sana ta warke garau. Bayan ta yi breakfast, doctor ya zo ya ƙara duba ta, kana ya sallame ta. Duk abin nan da ake yi, hankalin Sana yana kan Samoli, ba don komai ba sai don ciwon da ke hannunsa. Karfe 12 na rana suka isa gida, Halan da Juju suka raka Sana ɓangaren Mamu har cikin bedroom ɗinta. Kasancewar ranar Friday aka sallamo Sana, ya sa ta samu isasshen lokacin hutu. Don Saturday da Sunday babu makaranta, tunda Sana ta dawo gida ta shiga tunanin koya Samoli yake, koya jikin nasa, ga ba ta da nambar sa balle ta kira shi. Cikin ranta ta ce, "Allah sarki, duk sanda nake cikin wani hali ko matsala sai Allah ya kawo min shi ya taimake ni." Ganin tunanin ba kai mata zai yi ba, ya sa ta miƙewa ta shiga banɗaki ta watsa ruwa, hari da yin alwala ta yi sallah ta kwanta. Ranar Litinin da wuri Sana ta shirya ta tafi makaranta, ofis ɗinsa ta yi niyyar fara shiga ta yi masa godiya, amma ta fasa, don ganin bai fi minti 10 ya rage a shigo musu lectures ba. Tana shiga class, Rose ta taso da sauri ta tare ta, haɗi da riƙe hannun Sana ta ja ta waje, can gefe Rose ta ja ta inda babu kowa. Rose ta kalli Sana ta ce, "Ina kika shige ne ina ta neman ki?" Sana ta ce, "Rashin lafiya na yi, shi yasa kika ga kwana 2 ban shigo ba." "Ayya, sorry dear." Sana ta ce, "Thank you. Kin tuna maganar da muka yi kwanaki da ke akan Muslims?" "Eh, na tuna, maganganun da kika faɗa a wannan lokacin sun yi tasiri a zuciyata, sun kashe min jiki sosai, don haka na je na yi tunani sosai. Daga ƙarshe na yi bincike mai zurfi akan addininku na Musulunci. Yanzu haka I want to convert to Islam." Cikin matsananciyar murna da farin ciki, Sana ta rungume Rose yayin da hawayen farin ciki suka shiga zubo wa Sana na ta yi sanadiyar musuluntar da wani. Da sauri Sana ta ja hannunta zuwa ofis ɗin Samoli. Saboda tsabar murna da farin ciki, Sana bata tsaya neman izinin shiga ba. Ta danna kai cikin ofis ɗin kanta tsaye. Zaune suka same shi akan kujera yana aiki a system. Fuska ya tsuke kana ya ce, "Uban waye baki izinin shigo min ofis kai tsaye?" Bata kula da maganarsa ba ta ce, "Sir, wajenka muka zo." A tsawace ya ce, "Get out," ya faɗa yana nuna mata ƙofa. A ɗan tsorace Sana ta ja baya kana ta ce, "Sir, Rose ce take so ta musulunta." Jikin Samoli ne yayi sanyi, a hankali ya mayar da kallonsa ga Rose ya ce, "Are you sure you want to convert to Islam?" "Yes sir," Rose ta faɗa tana murmushi. "Alhamdulillah," Samoli ya faɗa a natse. Ya yi hanyar fita haɗi da cewa, "Ina zuwa." Samoli bai jima ba, ya dawo da manyan malaman addinin Musulunci da ke BUK, haɗi da shugabannin makarantar, kowa fuskarsa ɗauke da murmushi. Ɗaya daga cikin manyan malaman ya kalli Rose ya ce, "Kin tabbatar musulunta za ki yi da zuciya ɗaya?" "Eh," Rose ta faɗa. Malamin ya kuma cewa, "Me ya ja hankalinki zuwa ga Musulunci?" Rose ta ba su labarin abin da ya faru tsakaninta da Sana da yadda ta yi bincike da neman ƙarin bayani akan Musulunci. Gaba ɗaya malaman sun jinjina wa basira da hikimar Sana. A nan cikin ofis ɗin Samoli aka musuluntar da Rose. Sana tana hawayen farin ciki yayin da ita ma Rose ɗin hawayen farin ciki take yi. Malamin ya bata zaɓin ɗaya daga cikin sunayen Musulunci. Rose ta zaɓi sunan Fatima. Cikin malaman wani ya ce, "Alhamdulillah Fatima, yanzu kin zama cikakkiyar musulma, wanka kaɗai ya rage miki. Sannan ya batun family ɗinki?" Rose wacce ta koma Fatima ta yi murmushi ta ce, "Family na ba su da matsala. Dan brother na ne ya fara musulunta last year, bai kuma fuskanci matsalar komai ba, kuma sai da na samu parent ɗina suka ce sun amince kamar yadda suka amince wa yayana." "Alhamdulillah," malaman suka sake faɗa. Kana suka sanar da ita sun saka ta ɗaya daga cikin islamiyoyinsu ta rinka zuwa karatu don ta san abubuwa cikin addininta. Fatima ta amsa da to. Bayan Sana ta koma gida cikin murna da ɗoki, ta sanarwa da 'yan gidansu labarin musuluntar Fatima. Sosai 'yan gidansu Sana suka yi murna. Abu ya ce ta kawo masa ita, zai yi mata kyauta. A ɓangaren Kulut kuwa sun daidaita sosai don Hana shakuri yayi ta bata yana rarrashinta, haɗi da kwantar mata da hankali, yana faɗa mata daɗaɗɗen kalamai masu kwantar da zuciya.
Yayin da kullum Kulut da Sana sai sun nemi juna a waya amma ba sa samun juna, sai dai su yi magana ta WhatsApp. Hakan ya sa kullum kuma koyaushe suna cikin chat da juna, don dukkansu babu wanda ya tunanin wani abu. Ranar Friday bayan an tashi daga lectures, kimanin ƙarfe 4:30 na yamma, Samuel zaune a cikin motarsa ya kishingiɗa haɗi da limshe idanuwansa. Jin zuciyarsa na bugawa da tsananin ƙarfi ya sa shi buɗe idonsa a hankali. Yana buɗe idon ya hango ta tana tafiya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Da ganin ta kasan babu abin da ke damunta a cikin rayuwarta. Ido ya ƙura mata sosai tun daga nesa har ta wuce shi. Ido ya sake limshewa ya buɗe haɗi da sauke ajiyar zuciya. Kana yayi wa motar key. Gabanta ya tsaya ba tare da yayi mata magana ko ya buɗe motar ba. Tsayawa ta yi ta kama ƙugunta tare da juya idanuwanta. A nutse Sana ta taka ta buɗe motar ta shiga, daga shi har ita babu wanda ya yi wa wani magana. Sai da aka ɗan ja lokaci kafin ta ce, "Ina wuni?" Banza yayi da ita bai amsa ba. Murmushi Sana ta yi ta ce, "Dama ne kake jira ko?" Jin abin da ta ce ya sa shi juyowa a hankali ya kalli cikin ƙwayar idonta. Kana ya mayar da kallonsa ga tuƙin da yake yi. Sake juya idanuwan da ta yi, kana ta ce, "Deep." Kallonta ya kuma yi ba tare da ya yi maganar ba, ta ce, "A, yau ina ga ciwon baki da azumin magana yake yi." Talkative, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Murmushi ta yi ta ce, "Ashe dai yana magana." Fuska ya tsuke yadda ka san an yi masa sammacin mutuwa, haɗi da kau da kansa gefe. Ganin ba hanyar gidansu ya ɗauka ba, ya sa ta kallonsa da niyyar yin magana. Ganin kwata-kwata babu fuska, don ya haɗe fuskarsa ya sha mur sosai, ya sa ta yi shirin dole. A harabar wani ƙayataccen park mai shegen kyau ya yi parking, wajen ya yi kyau sosai kamar a ƙasar waje. Bayan ya yi parking a wajen ne ya buɗe motar ya fito ba tare da ya kalli inda take ba bare ya yi mata magana. Baki ta zumburo haɗi da bin bayansa da harara, kana ta buɗe motar ta bi bayansa. Wata hanya ta ga ya bi ta yi saurin bin bayansa, sai da suka yi ‘yar tafiya kana suka ɓulle. Tsayawa Sana ta yi cak haɗi da furta, "Wow, masha Allah." Ganin ta a tsakiyar lambu wanda ya gaji da haɗuwa. Daga hannun dama kwantaccen ruwa ne kwance a ƙasa, daga ɓangaren hagu kuma tebul ne guda ɗaya tak ɗauke da kujeru guda biyu. A saman tebul ɗin akwai babbar kwalbar lemo mai kama da giya, sai glass cup guda biyu a gaban kowace kujera. Hannu Sana ta ɗaga sama haɗi da limshe idanuwanta, ta ɗaga kanta sama tana juyi a wajen haɗi da shakar daddaɗan ƙamshin furannin da ke zagaye da wajen, yayin da sassanyar iska mai sanyin daɗi take kaɗawa. Hannu Samoli ya harɗe a ƙirji haɗi da zuba mata idanu. Fuskar Sana ɗauke da murmushi, ta buɗe idanuwanta ta sauke su akan Samuel ta ce, "Wow, wajen ya burge ni sosai," ta faɗa cikin kwanciyar hankali. Bai yi magana ba ya ƙarasa inda kujerun suke ya zauna akan ɗaya daga ciki. Cikin nutsuwa ita ma ta taka ta zauna tana ci gaba da sauraron daɗaɗɗen kukan tsuntsayen da ke tashi a cikin lambun. Ga sautin ruwa mai daɗin sauraro. Idonsa na kanta ya kafe ta da shu'uman idanuwansa bai ko ƙiftawa. Ta wata ƙofa wani matashin saurayi ya fito a hankali ya zo ya buɗe drinks ya zuba a cups ɗin, kana ya ɗan rusuna ya bar wajen. Cikin ƙasaita Samuel ya ɗauki cup ɗin gabansa ya kai baki, ya ɗan kurɓa kana ya aje. Ita ma ɗaukar cup ɗin ta yi ta kai bakinta ta kurɓi lemon ciki. Samuel ya ce, "Giya ce fa." Cikin tsoro da firgici Sana ta zaro ido waje. "What? Me kace?" Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai na san kin ji." A kiɗime Sana ta miƙe tsaye cikin tashin hankali, ta ɗauki kwalbar tana dubawa. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tare da komawa ta zauna akan kujerar. Har lokacin idonsa na kanta bai kifta ba. Idonta ta jefa cikin nasu ta ce, "Me yasa?" Sai da ya ɗauki lokaci kana ya ce, "Na ce miki ki sha ne?" Idonta cikin nasa ta girgiza masa haɗi da cewa, "A'a." Ya ce, "To akan me za ki sha?" Kanta ta sunkuyar ƙasa ba tare ta ce masa komai ba. "Wata rana idan kina irin haka sai kin sha wani mugun abun." Cikin shagwaɓa Sana ta turo baki haɗi da cewa, "To ai na ga ka sha ne." Bai yi mata magana ba, bai kuma ɗauke idonsa daga gare ta ba. Jin notification ya sa ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauko wayar don ta san Kulut ce. Bidiyo ta ga Kulut ɗin ta turo mata, don haka ta yi saurin playing. Ɗan short comedy ne na Mamajo na marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro ta gani. Tun kafin ta gama gani ta sanya dariya sosai kamar me. Hari da sanya hannunta a saman bakinta ta rufe bakin tana ci gaba da yin dariya. Ido Samuel ya ƙura wa Sana yana kallon yadda take dariya sosai. A bazata kamar saukar aradu ta ji muryarsa can ƙasan maƙogwaro ya ce, "I love you, Sana."
Cak ta tsaya da dariyar haɗi da sandarewa a yanda take ba ta ko motsawa, balle ta iya cire hannu daga bakinta. Ta kai wajen minti 3 a haka kafin ta sauke hannunta a hankali, haɗi da juyowa ta zuba masa idanu. Hannunsa zube a jikin aljihun wandonsa, cikin salo Samoli yayi saurin basarwa haɗi da kawar da kansa gefe yana kallon kwataccen ruwan da ke gefe, kamar ba shine yayi maganar ba. Baki ta taɓe haɗi da idanta daga gare shi, cikin ranta ta ce, dama na san kunne na ne ya jiya min ba daidai ba. Ruwan ita ma ta zuba wa ido tana ci gaba da yin zancen zuci. Ganin ta kawar da idonta gefe ya sa shi mayar da kallonsa kanta, yana karantar yanayinta. Dan guntun murmushi yayi mai sauti kana ya ce, "Ina son ki, Sana." Da sauri Sana ta kuma juyowa ta kalle shi. Still basarwa Samuel yayi kamar ba shine ya faɗa ba. Ido ta kafe shi da shi don ta tabbatar wa kanta abin da kunnuwanta suka ji. Ganin ta tsire shi da ido ya sa shi mayar da idonsa kanta yana kallon cikin ƙwayar idonta. Ido cikin ido suke kallon junansu ba tare ɗaya daga cikinsu ya ƙifta ba. Cikin sassanya kuma zazzaƙar muryar da Sana ba ta taɓa jinsa da ita ba ta ji ya ce, "I love you, Sana." Cikin tashin hankali Sana ta zaro idonta waje kamar wacce ta ga mutuwarta, haɗi da miƙewa tsaye ta ce, "What?" Zamansa ya gyara tare da harɗe hannayensa a ƙirji ya ce, "Yes, I'm madly in love with you, Sana. I really really love you." Cikin firgici da kiɗima, Sana ta fara marin kanta a hankali tana cewa, "Please wake up, Sana, daga wannan mugun baccin da kike yi mai tattare da baƙin mafarki." Cikin nutsuwa ya miƙe tsaye, still idonsa na kanta, hannuwansa haɗe a ƙirjinsa. Jikin Sana na kyarma ta nufi bakin ruwan da ke kwance a ƙasan gefen su, ta durƙusa ta sa hannunta tana ɗiba tana zubawa a fuskarta, har da cewa, "Wake up, Sana, please." Cikin takunsa na isa da takama ya tako gabanta ya tsaya. Ya kai wajen minti 2 zuwa 3 tsaye a kanta yana kallonta. Ganin yadda duk ilahirin jikinta ke kyarma da tsuma ya sa shi sunkuyawa a hankali ya ɗago ta. Ya tsaida da ita a gabansa, hannunsa duka biyun akan kafaɗunta, yana kallon cikin ƙwayar idonta. Cikin kiɗima Sana ta ce, "Mafarki nake yi ko? Please ka ce min mafarki ne, ka ce min abin da kunnuwa na suka ji ba gaskiya ba ne," ta faɗa idonta a cikin nasa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "No Sana, ba mafarki kike ba, sannan abin da kunnuwanki suka ji gaskiya ne ba ƙarya ba. Ina son ki." Ya ƙara faɗa yana matsa kafaɗarta. Sai lokacin ne Sana ta ƙara tabbatarwa da kanta abin da kunnuwanta suka ji gaskiya ne ba wai mafarki take ba. A hankali ta sa hannunta ta zame hannunsa da ke kan kafaɗarta yana faman aikin mammatsa mata. Idonta cikin nasa take kallonsa tana ja da baya hari da girgiza masa kanta. Hawaye na zubowa daga idonta, ta kasa koda furta kalma ɗaya sai kikkifta idanuwa take yi. Da sauri Samuel ya nufi inda take, da sauri ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Cikin muryar kuka ta ce, "Ni kake so?" Ta faɗa tana nuna kanta, still tana ci gaba da yin baya tana kuma girgiza kanta. "Yanzu ni Sana kake so? Ni kake furtawa kalmar so? Kai fa malami na ne tun daga secondary school, ko ka manta ne?" Zai yi magana ta ƙara ɗaga masa hannu. Ba musu yayi shiru yana kallon ta cikin tashin hankali da firgici. "Please don't reject me, dan Allah karki ce a'a, please Sana. Idan kika ƙi karɓa ta wallahi ina iya mutuwa. Sana, baki san tsawon lokacin da na ɗauka ina fama da dakon soyayyarki ba. Wallahi na sha wahala sosai a kanki," ya faɗa kamar zai yi ihu. Sana ko ido ta ƙwara masa cike da tsantsar mamakinsa. Kasa magana ta yi sai faman girgiza kanta take yi tana yarfa hannu. Hannunta ya riko ta yi saurin fasgewa, ya kuma riko hannunta gamgam cikin nasa, haɗi da kafe ta da ido kamar zai yi kuka. Sai please yake faman cewa. Ido ta rintse da ƙarfi, hawaye na zubowa daga cikin idanuwanta, tana ci gaba da girgiza masa kanta. Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri, amma gaskiya ba zan taɓa yin soyayya da kai ba, ballantana na iya aurenka." Tana faɗa ta juya ta ɗauki jakarta da wayarta ta yi hanyar fita. Da sauri Samoli ya juya da niyyar bin bayanta. Hannu ta ɗaga masa ba tare ta juyo ba haɗi da cewa, "Wallahi ba zan taɓa yin soyayya da kai ba." Juyawa Samoli yayi ya sunkuya haɗi da dafa tebur, cike da baƙin ciki ya busar da iska haɗi da cusa hannunsa cikin sumar kansa. Yana daga sunkuyan ya juya ya kalli bayanta. Cikin takaici ya bugi tebul ɗin da ƙarfi. Tebul ɗin ya tarwatse sakamakon dukansa da Samoli ya yi. Hannunsa ya yanke, take hannun ya shiga zubar da jini. Ƙarar fashewar glass ɗin tebul ta sa Sana juyowa, ta ɗan kalle shi, kana ta juya ta ci gaba da tafiya. Bayan ta Samoli ya kafe da idanu har ta ɓace masa. Iska ya ƙara busarwa haɗi da dafe goshinsa da hannunsa ɗaya. Ɗaya hannun kuma ya cusa a cikin kwantaccen gashin kansa ba tare da ya kula da uban jinin da yake zubarwa ba.
A ransa kuwa ji yake yi kamar zai mutu, yana jin idan duniya da abin da ke cikinta za su taru, babu wanda ya isa ya hana shi mallakar Sana sai Allah. Dan ya san rabuwa da Sana tamkar rabuwa da ransa ne da rayuwarsa. Har ya gwammaci numfashinsa ya ɗauke da ya rasa Sana. Yana jin ta har cikin ransa da zuciyarsa da duk wata gaɓar jini da jijiya da ke jikinsa. Duk numfashinsa da ya shaƙa yana shaƙarsa ne da ita, muddin aka raba shi da sanarsa hakan daidai yake da mutuwarsa. Ya kai minti 30 a wajen yana zancen zuci, kana ya miƙe yana tafiya yana haɗa hanya ya nufi waje. Da ƙyar ya ƙarasa inda motarsa ke aje, ya buɗe ya shiga ya haɗa kai da sitiyarin. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsayi kafin ya yi wa motar ki. Cikin mutuwar jiki ya nufi gidansa da ke Lamiɗo Crescent. Ita ko kafar take jefawa kawai ba tare ta san inda take jefa ta ba. Cike da tsantsar mamakin sa, haɗi da jinjina al'amarin a cikin ranta, wai yau ita Samoli ke furtawa yana santa, babu kunya ba tsoron Allah. Lallai maza sai dai a bar su. Ita babu ma abin da ya fi ɗaure mata kai sai yanda ya marairaice mata yana neman yi mata kuka. Jin hon ɗin mota ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Da sauri ta kalli gabanta, a tsakiyar babban titi ta tsinci kanta. Cike da tsoro ta zaro ido tana kallon traffic ɗin da ta haɗa. Mutane sai magana suke yi mata, wasu ma faɗa suke yi. Hannu ta ɗaga musu tana ba su haƙuri tana gangarawa gefen titi. Mai adaidaita sahu ta tare ta shiga ba tare ta faɗa masa inda zai kai ta ba. Shiru mai adaidaitan yayi yana jiran ta sanar da shi inda zai kai ta. Ganin ba ta da niyyar yin magana ne ya sa shi cewa, "Hajiya, ina zan kai ki ne?" Sauke nan nauyar ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Jambulo BUK Road, kin san kuɗin ki ko?" Mai adaidaitan ya faɗa yana kallon ta ta cikin madubi. "Babu damuwa, mu je," ta faɗa tana kallon titi. Babu musu ya ja suka tafi. Har ƙofar gida ya kai ta, ta sako a hankali, kana ta buɗe jakarta ta ɗauko 1000 ta miƙa masa. Yana ƙoƙarin bata canji ya ga ta juya za ta shige gida, da sauri ya ce, "Hajiya, canjin ki fa." "Ka bar shi," ta faɗa a taƙaice ba tare ta juyo ba. Cike da murna ya shiga yi mata godiya haɗi da kwarara mata addu'o'i, don kwata-kwata tafiyar bata fi 150 ba. Bata ƙara bi ta kansa ba, ta yi shigewarta cikin gida, bata tsaya shiga part ɗin Halan ba, ta yi wucewarta part ɗin Mamu. Kai tsaye bedroom ɗinta ta shige ta faɗa kan gado, rigingine ta yi tana kallon silin. Samuel yana komawa gida ya yi parking a harabar gidan ya buɗe motar ya fito. Bai ko tsaya rufe motar ba, ya shiga cikin gidan, kai tsaye ban ɗaki ya shige ya sakar wa kansa shawa, har da dafe bango da duka hannayensa. Idonsa na rufe ya ɗaga kansa sama, ruwan yana sauka a kan fuskarsa ba tare da ya cire kayan jikinsa ba. Sai da ya daɗe a cikin banɗaki kana ya cire kayansa ya fito ɗaure da towel. Cikin sanyin jiki ya kwanta a kan gado yana tunane-tunane. Ya jima a haka kafin ya miƙe ya gabatar da sallar magariba da isha. Jin cikinsa na ƙugi ya sa shi miƙewa ya nufi falo, ko kallon abincin da ke jere a kan dining table bai yi ba. Firij ya nufa ya buɗe ya ɗauko fresh milk ya kafa tsukakken bakinsa, bai ajiye ba sai da ya shanye tas. Kana ya ajiye robar ya koma bedroom ya zube a kan gado. Yana tunanin muddin Sana ta ƙi amincewa da shi, yaya makomar rayuwarsa za ta kasance. A haka bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade